الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين. سأظل طول العمر بابك أقرع، يا خير مسؤول يجيب ويسمع. أنت الذي يقضي الحوائج كلها، أنت الذي يعطي العطاء ويمنعه. ما لي سوى ذلي إليك وسيلة، والقلب يبكي والمعاكي تدمعه. أنت المراد وليس غيرك يبتغي بغيتي، أنت المراد وليس غيرك بغيتي. يا خير مسؤول له أتضرع، فاحنن علي وجد بفضلك سيدي، يا من إليه الملتجى والمرجع. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وهو ولي الصالحين، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها، لا يزيغ عنها إلا هالك أو ضال. هو خير خلق الله طرا فاعلموا، صلوا عليه وسلموا تسليما، وبآله وصحابته وكذا جميع التابعين عموما. Bayan haka, ya ko bayan Allah, Allah maɗaukin sarki yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Allah ya ce da manzansa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ka ce da su, in dai ya kasance iyayenku da ‘ya'yanku da ‘yan uwanku da matanku da danginku da dukiyoyin da kuke tsororta, kuke nema, kuke tattarawa, kuke samu, da kasuwancin da kuke tsoron lalacewarsa, da gidajen da kuka yadda kuke zaune a cikinsu, kuka aminta a cikinsu, su suka fi soyuwa a gare ku fiye da Allah da manzansa da jihadi saboda ɗaukaka addinin Allah, to ku je ku yi zamanku har Allah ya zo da al'amarinsa, kuma Allah baya shiryar da mutane fasikai. Wannan aya tana nuna mana kowa ya auna kansa a cikin abubuwa guda takwas. Idan uku ko ɗaya daga cikin ukun, wato biyar ɗin suka rinjaye shi, to mutum fasiki ne, asharari ne, mujrimi ne, azzalimi, bai da amfani a rayuwarsa duniya da lahira. Wani abubuwa guda takwas da aka ambata, na farko an ambaci iyaye, wanda kowa ya san me matsayin iyaye, da girmansu da kimarsu da ake gani, da 'ya'ya da ƙaunarsu da ake yi, biyu kenan, da 'yan uwa naka dangi ɓangaren uwa da uba, uku kenan, da mata da aka aura ake ƙaunarsu, huɗu kenan, da dangi Wanda kuka haɗa zumunci da su, biyar kenan. Da dukiya da ake wato a nema ake tarawa, shida kenan. Da kasuwanci, business da ake na samun kuɗi ko ta wace hanya, bakwai kenan. Da gidaje da kuka gina kuke zaune a cikinsu, takwas kenan. In dai wayannan takwas ɗin su kuka fi so, kuka fi ƙauna, ko fi kiyayewa a kansu fiye da Allah da haƙoƙinsa, da manzan Allah da haƙoƙinsa, da jihadi da abin da ya tattara, jihadi na ɗauka addinin Allah, to shikenan ku je ku yi zaman ku, kun zama fasikai. Duk wanda ukun nan ko takwas ɗin nan suka rinjaye ukun nan, to ba wai ba yanke, fasiki ne. Allah ya raba mu da fasikanci. Sai mu kiyaye. Mumini kam ba da za a fifita san Allah da manzon Allah da ɗaukar addinin Allah fiye da komai. Wani ayata ce suratul Tauba. An samu hadisi daga Abdullahi dan Hisham, Allah ya da shi, ya ce wata rana muna tare da Annabi, tsira da amincin Allah sabata gare shi. A lokacin Annabi sallama yana riƙe da hannun Sayyidina Umar, muna tafiya. Sayyidina Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam jere tare da shi, ya riƙe hannunsa. Wannan wani gata ne, wannan jin daɗi ne, wannan wace ƙauna ce. Sai ƙauna ta nisa masa, jin daɗi ya taso masa, sai ce, ya ma'aikin Allah, haƙiƙa kai kam ka fi soyuwa fiye da komai a gare ni. Duk abin da ka sani a duniyan nan, da wannan ake gani, da wanda ba a gani, da wanda ake taba, da wanda ba a iya taba, to na fi son ka a kansa, in dai ba ni kaina ba. Shine kadai wato ban fifita shi a kanka ba, amma duk abin da ka sani a duniya makin Allah, to na fifita ka a kansa, banda ni kaina, banda raina. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, wato ya kai Umar, ba zai yiwu ba. La, ya ce wannan magana taka ba haka take ba, ba daidai ba ce, ka ƙyale ta, ka ajiye ta. Wallazi nafsi biyadi hatta akuna ahabba ilayka min nafsika. Ba zai yiwu ka zama cikakken mumini ba, ka zama cikakken musulmi ba, ka zama cikakken mai imani ba, har sai na zama, ina rantsuwa da wannan da raina ke hannunsa, har sai na zama na fi soyuwa a gare ka fiye da kan kanka tukunna. Sa'annan sai Sayyidina Umar ya ce, to yadda al'amari yake, fa innahu al'ana, to yanzu kam na gano bakin zaren. Wallahi ina rantsuwa da Allah ya makin Allah, la'anta ahabbu ilayya min nafsi, lalle kam tabbas kai ne ka fi soyuwa a gare ni fiye da kan kaina. Sai manzon Allah tsira da masa tabbata gare shi ya ce, al'ana ya Umar, yanzu ne ka zama mumini, yanzu ka zama cikakken mai soyayya, ka zama cikakken mai ƙauna, ka fifita na akan komai. Wannan hadisi Bukhari ne ya rawaito shi. Jama'ar musulmi, shin mun kasance muna son Annabi tsira da masa tabbata gare shi tabbas? Shin tabbas hakika mun kasance muna ƙaunarsa, ko kuwa a'a magana ce muke faɗa bibiyu ta bi ta bayan kunne? Domin kuwa soyayya ita ce ta'azimun fil qalbi wa adamul inqiyadi li ghairil mahbubi ka'inan man kana. Shine girmamawa a cikin zuciya da kambamawa da ganin kima na abin da ake so, da yin biyayya, wato da rashin yin biyayya ga dukkanin abin da ya saba wannan abin da ake so din, ko me wannan abin, ko waye shi. To wannan ita ce ƙauna, ita ce soyayya. Kuma yana daga cikin alamun ita wannan soyayya da ƙauna na abin da mutum yake so, dukkanin wani abu da kake so za ka auna shi da wannan. Shi ne za ga cewar shi ne almailu lil mahbubi wal mutaba'ati lahu wal mudafa'atu anhu fi kulli sakanat wal harakat.
Shine ka kana karkata, kana jawuwa zuwa ga abin da kake so, kana masa biyayya, kana kare shi a dukkanin shiru da motsi. To wannan alama ce ta zahiri ta soyayya. Kuma kana iya bada dukkanin wani abu mai tsada ko mai arha ka mallaka don ka kare wannan abin da kake so. Wannan shine soyayya. Amma batun magana da baka ko rera kasidoji daban-daban da sunan kai masoyi ne, to wannan baya wuce irin soyayya da saurayi yake budurwa suke ƙauna, wanda asali ma ba yana son ta aure ba, yana son kawai saboda ƙauna, saboda budurwarsa ce. Ba zai wuce wannan ba. Saboda ka babu wani fa'ida da wannan soyayya za ta kawo. Tare da dama an tsaya ga kasidoji din la'alla da yafi a kuma bayan wannan ana keta alfarma da dokoki da shari'a da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da an cika gari da kasidoshi, amma kuma sunnarsa kullum baya take yi. Alhalin ga sharɗin soyayya mun faɗa shine karkatuwa da biyayya da kwaikwayo na wanda kake so. Muna gani yadda ake soyayya a duniya, za ga cewar hatta wato sutura kwaikwayo ake na wanda ake so. Za ga idan saurayi yana son wani hero ko wani wato wani jarumi ko wani celebrity, za ga hatta irin shiga tasa yake yi, suma ma irin tasa, aski ma irin nasa yake yi, wando irin nasa yake sawa. Hakanan 'yan siyasa, shugabanni, za mu kwaikwayonsa ake yi, Shagari style, Rimi style, wane ne Abacha da shauransu. Kauna ce ake sa ake wannan. Aboki da aboki saboda ƙauna, kaya iri ɗaya, gida iri ɗaya, komai iri ɗaya, saboda kada a samu bambanci. To wannan ko ba mai saba wani, za ga a gida idan ƙauna ta kai ƙauna tsakanin mai gida warga, sai a ce mijinta ce, wani ma ce ai ni kanta ce ne ma na yi, saboda tsabar ƙauna da biyayya. Amma sai mu zo mu ci muna ƙauna zuwa salama, amma kullum muna fatali da sunnarsa, muna gaba ma da ba su mun sunnarsa, muna tura hadisansa, muna sa shakku a cikinsu, muna tozarta sahabbansa. Wannan ba ƙauna ba ce. Kiyaye da wannan. Abin da ya fi illa, ya fi aibu, shine cewar za mu ga a wannan zamani da muke rayuwa, mutane suna kare shehunansu, suna kare malamansu, suna kare shugabanninsu na siyasa, suna kare manyan 'yan boko da suka yi da su ko sarakuna, suna fifita su akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna ganin yadda za ga mutum ya rubuta mai gidana wa na siyasa, ko wata ya ce mu shiga za mu shiga, ba canza jam'iyya ba. Wani ma cewa yi ko da ya bar musulunci za su bar musulunci in dai wane ne shugabansu. Kuma a garin musulmi, a garin da ake ƙauna na musulma, amma ga sunnarsa ba aiki da ita. To haka ake ƙauna, biyayya sau da kafa. Amma dai da ka furta cewa kana sanan salama amma ba ka biya gare sau da kafa, to kai ma ka san soyayya ka ba ta gaskiya ba ce, wato bilhu ce, ba ta da amfani. Na sha faɗa a wannan mumbari a matsayin misalai na yadda mutane suke fifita shehunansu da malamansu akan manzon Allah sallama wajen biyayya da kariya. Kai ka ci wannan sallama wato shi ba komai ne, shehunan su ne komai. Har ma aga nan in ko baka ba annabin ka bi Shehu wani ko wali wani, za ka shiga aljanna ba hisabi. Akwai wanda ake cewa in ka wato in shiga ɗariƙarsa ka fita, ko baka taɓa wanda aiki irin wannan ɗariƙar ba, to da kai da duk danginka 'yan aljanna ne. Kaga wannan ba addini ba ne, son zuciya ne. A nan Kano, ɗaya daga cikin ɗariƙoƙin da muke da su ɓangaren Ƙadiriya, mun ga da aka zo taron maulidi aka yabi maza su, aka yabe shi, aka yabe shi, mutane ba su shauƙi ba, ba su nuna hamasa ba. Amma da aka zo yaban shehin Ƙadiriyar, sai mutane suka yi shauƙi, suka yi hamasa. Allah ya Malam Usman Usman shi ya tashi nan take ce gaskiya wannan haka tamu ba daidai bace, akwai munafunci a ciki.
Ya za a yi manzon sallama a kan ba ma sha ko shi ba mai shauƙi da kuzari ba, sai dan an yabi wani mutum? Ai annan Allahumma salli ala akan ya ce da shehin nan wani mutum, aka nemi a halaka shi, kwana 3 ya ɓoye baya fitowa. A nan garin Kano aka yi shi. Wai dan me zai ce da shehun su wani mutum akan manzon Allah? Wato shehun suke nafi manzon Allah suke nufi ko ke nufi? Ya za mu ce akan manzon Allah sai dan an wani mutum? Wai dan me yasa za ce shehun su wani mutum? Kun ga wannan kariya ne ga shehin su fiye da kariya ga manzon sallama a zahiri abin da yake nuna. Bangaren Tijaniya ma an samu wannan, saboda shi ma wani Usman Mai Dubun Isa ya ce gaskiya ba daidai ba ne yadda ake kambama shehu akan manzon sallallahu fiye da manzon sallama, wannan ba daidai ba ne. Aka ce a yare da shehu, shi ma da ƙyar ya kwaci kansa a garin Kano, garin Muhammadawa. Kun ga wannan ba dai ba ne. Haka su ma ɓangaren sunna ɗin ana samun irin wannan zamiyar. Lokacin da Dutsen Tanshi ya faɗa abin da ya faɗa, ka ce wannan bai dace da yanayin bayani akan hurma nan sun sama ba, ai cewa ba zai janye, kuma aka ba shi kariya akan haka. Ai ko da wato fahimtar zai ce, amma ya gane wato wannan fahimtar ta saba ladabi, ya kamata ya canza ta, ya dawo kan fahimta kan ladabi. Domin Ƙur'ani ya nuna mana ko kalma ce mai ma'ana guda biyu an hana a yi amfani da akan Annabi sallama. La taqulu ra'ina ita ce aya ta farko cikin ayoyi da suka ce ya lazina amanu guda 80 da yan kai a cikin Alƙur'ani. Aya farko ta aka kira mu'mini shine kare mutuncin jami'an sallama da cewar kada a amfani da kalma a gare in tana da ma'ana biyu, tana da ma'ana mai kyau da mara kyau, to kada a amfani daga manzon sallama saboda kare huruminsa. Mai ce ba zai janye ba, kuma aka ba shi kariya akan haka, masu ba shi kariya din. Kun wannan ba daidai ba ne. Wanda fifita son zuciya ne, fifita wannan manzon Allah kan manzon Allah. Wannan ce wannan Allah ya ce in mutum yayi haka fasiki ne shi, Qur'ani ne ya faɗa. Kuma ko yanzu abin da ake tattaunawa ba shine abin tattaunawa ba. Mai Alburda malami ne ko jahili, wanda ba shi ne abin tattaunawa ba, ba shi ne abin dajijin waya ba, ba shi ne abin tajiji ba. A takardun manzo Allah ya fi kowa, duk wannan ba shi ne, domin abin da yake gama na musulunci ya wuce wannan. Domin irin wannan ilimin la yanfa wa jahl la yaduru, ilimi ne in ka sani ba zai amfane ka da komai ba, kuma jahilci wannan baka sani ba za ka cutu da komai ba. In baka san waye mai Alburda malami ne ko jahili ba ne, wannan bai cutar da komai addinin ka ba. Shekara nawa aka yi a duniya ba san mai Alburdan ba, waye ma ya san shi, me addinin sai ya cuta a ciki? To amma saboda kullum so muke mu yi yayin gari mai trending, sai mu kawo abin da zai kawo hayaniya, mai ta ruruta, mai ta ruruta abin da bai rubuta shi ba, ko mu cakuɗa ƙarya da gaskiya. Har ya zo muna ɗaukar wata siffa ta wani malami muna ba wani don mu kare son zuciyarmu. Domin shi mai Alburda Muhammad bin Sa'id al-Busiri, duk da aka bar sunansa za a ce ash-sha'ir ko a ce sahibul burda, haka ake masa laƙabi, ko a ce al-Busiri ash-sha'ir ko al-Busiri sahibul burda, haka ake masa laƙabi. Kuma duk da ake bayanin malamai na musulunci a fannoni ba a sa shi a ciki, amma ana bayanin mawaƙa da udaba ana sa shi a ciki. Wannan shi ne abin tarihi tabbatar. To akwai ɗaya shi kuma Shahabuddin Albusiri Abu Abul Abbas, shi kuma na Abu Abdullahi, shi kuma ana cin gajiya masa sai ya ce al-Muhaddis, sai ce Albusiri al-Muhaddis ko Albusiri ash-Sha'ir ko sahibul burda, haka ake bambance su. Shi wancan malami ne daga cikin laifin yana littafai da yawa na hadisi, a cikinsa akwai Ithaful Khiyaratil Muhara wa Zawail Almasarir al-Ashara. Saboda haka ya rasu a shekara ta 839. Shi ko wannan mai Alburda ya rasu shekara ta 696. Wancan yana cin malaman hadisi, wani cin malamai mawaka. Wannan shi kenan fa abin da ake magana, ake targima akai, ake ta kaiwa da komowa. Ka koma littafin da tarihi, har diwani yana da shi. Saboda haka mu kiyaye wannan bayan Allah, mu daina mai da hankali akan abin da yake ba shi ya kamata mu mai da hankali akan sa ba. Ku sani cewa ita soyayya ta hakika in dai ga manzon sallama ne ba ta tabbata sai da biyayya a ga manzon sallama, sai ka yi biyayya zahirinka da baɗininka.
Shine ka tabbata masoyin Annabi sallama. Amma duk abin da zaka faɗa, diya da zaka yi, in dai baka yin biya ga Annabi sallama, kana bin wasu wani ko wasu malamai akan ra'ayinsu wani saba na Annabi, kai ba masoyin gaskiya ba ne. Shi sa Allah ya ce a cikin Alqur'ani, qul, ka ce da su, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ka ce musu in dai kuna son Allah, to alama sai ku ga Allah shine ku yi biyayya a gare ni, to kuma Allah zai so ku kuma zai gafarta zunubanku. Sana Allah mai gafara ne mai rahama ga bayansa masu ƙaunar Allah da manzon Allah ta hanyar yin biyayya a gare su. Wani na cewa ta'asir rasula wa anta tuzhiru hubbahu, wallahi hadha fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kana saba umarnin manzon sallah, kana keta alfarmar sunnarsa. In an ce ya ce a yi, ka ce ba za a yi ba. Dan me za a bar magana shehunanmu da malamanmu? Su ma ai masana ne, su ma ai waliye ne, su ma ai kaza ne. To wannan ba daidai ba ne. Da soyayya ka ga manzon Allah ta gaskiya ce, da ka fifita biyayya a gare shi akan komai. Domin gani a rayuwa ta mutane ta yau da gobe, duk wanda aka ke so kana masa biyayya akan abin da yake so, haka ka'ida take, ba ta canza. Jiya da kai da soyayya baka biyayya, to soyayya ka ba ta gaskiya bace, ta yaudara ce, ta bilhu ce, ta ƙarya ce, ba ta gaske bace. Domin hakikanin da'a ga wanda ake so da biyayya a gare shi da kare alfarmasa mutuncinsa ba tare da saba umarninsa da haninsa ba, ita ce babbar alama ta soyayya ta gaskiya. Duk da ba wannan ba, to ba soyayya gaskiya ba ce. Kuma daga cikin sharaɗi da lawazim na ita soyayya din, sa Ibn Qayyim ke cewa sharɗul mahabbati an tuwafiqa man tuhibbu ala muhabbati bila isani. Sharaɗin soyayya shine ka dace da wanda kake so da umarni da hai ba ta saba ba. Wannan shine ka'ida, wannan shine gaskiyar soyayya. Amma duk wanda ba irin wannan ba, ba ta gaskiya bace. Jama'ar musulmi, in za mu so Annabi sama, mu so soyayya ta gaskiya yadda sahabbai da magabata suka so shi ta hanyar biyayya. Muna gani sahabi zai shiga, ce Annabi sai ce ku zauna, ya zauna kan dokin ƙofa, ice ya kai ce ai kace a zauna, sai na ga in na daga kafata na shigo na saba umarninka. Mu duba mu ga ko da zancen madi da muke yi, Abdullahi bin Rawahata, Hassan bin Sabit, Kawir ma da shauransu, irin waƙoƙi da muke yanzu, yadda ake wa 'yan duniya, 'yan hululu, ake wa ganiyat, irinsa suke yi. Mu auna waƙen da su mawaƙa na suke su huda suka shara ina suke da kuma irin yanzu ake, ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Kana yaban manzala kamar kana yaban budurwarka ko matarka, haka ake yi. Manzala matsayinsa ɗaya da budurwarka ko matarka, ko wanda kake yaban sarkinka, takawa lafiya. Shi sarki ne, shi annabin Allah ne, manzon Allah ne, bawan Allah ne. Saboda haka mu sani cewa dukkanin wata karkata ko soyayya wata bata gina akan asasi na imani da takawa da kiyaye haddi da biyayya kan hukunce-hukuncen addini ba, to wannan soyayya ba ta gaskiya ce. Wannan fakat kenan. Duk wani koyi da za ka yi ko da waye ba koyin gaskiya ba ne in dai ba koyi da manzon sallama ba ne. Shi yasa Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. In dai koyi za ka yi a rayuwarka, ya zan ci abinci, ya zan yi tafiya, ya zan sa riga, ya zan mu'amala da makocina, ya zan kula da iyalina, ya zan harkoki na kaza, ya zan yi kaza, ya zan kaza, in dai ba za ka yi da Annabi zan zama ba akan wannan, to ya zama cewar baka tsoron Allah ko baka ƙaunar gamuwa da Allah a lahira garau, ko baka ambatan Allah da yawa. Allah ya kare mu. Barakallahu li wa lakum fi al-Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fi min ayati dhikril hakim, innahu ta'ala qaribun mujib, fad'uhu yastajib lakum wa astaghfiruhu lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ba haka ku bayan Allah, wannan abin da muke magana shine hakikanin gaskiya, kuma da abin da ba wannan ba, ba ilimi ba ne, ba addini ba ne, ba abin a mai da kai hankali a kansa ba ne. Manzon sallama bin sa ba abin wasa ba ne.
Mu riƙe koyi da shi. Wannan sahabai da ake nema, wannan hadisai da ake nema arba su, arba mu da su, mu kula mu riƙe su da kyau, musamman Bukhari da Muslim. So musu kazub da yau duk wanda kaza suka Bukhari Muslim su ke soke addinin gaba ɗaya, don su ne banda Alqur'ani ake dogara su wajen fasara Alqur'ani din. Daga sannan babu su ba aka iya komai da Alqur'ani ba da sauran littafan sunna. Allah ya mana muwafaka. Sa'annan game da abin da yake faruwa a gari, dama dai muna faɗa cewar naka shi kan ba da kai, kuma kullum idan ka zuba ido baka yi abin da wani yake yi ba, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi fasadun kabir za ta same mu. Zaman ƙasar nan zama ne ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, amma kowa ya kula da haƙƙinsa. Yanzu abin da ya faru a satin da ake magana akai na zancen 'yan bal da suka dawo wasa, suka je ƙasashe suka dawo, aka kai su gaban shugaban ƙasa da ma shugaban ƙasa, aka yi hoto da su, aka ba su kuɗaɗe maɗuɗe, aƙalla miliyan 150 kowa, da gida Abuja da kuma lamba ta OON. Abin da aka yi kenan, saboda su 'yan lele ne, 'yan can haka da haka ne, kuma 'yan masu agin murhu ne. Amma namu nan arewa da wannan yarinyar Rukaya Muhammad Feba ta je gasar turanci, tare da ana cewa mu nan arewa jahilai ne, 'yan mabarata ne, ba mu da ilimi, amma ta je Turai ta shiga gasa da ƙasashe da tura da ba tura ba, ƙasashe 69, kuma wanda ya yi musharaka a gasar mutum 20,000 ne, amma ta zo na ɗaya. Sunanta Rukayya. Rukayya suna ne ga 'yan Annabi sallama, sunan babanta Muhammad, amma tunda sunanta Rukayya, sunan babanta Muhammad, ita bata cancanci a yi mata komai ba. Da kyar ma da aka fara magana, shugaban kasa ba da kansa bai sa wakilinsa ya ce an goda abin da ta wani ana cewa muna ci muna ra ilimi a Nigeria, shikenan an ta wuce. Ma ina tabbatar muku yadda ake a ƙasar nan, inda tasu ce tasu ya su ya su, wannan yarinya ta yi wannan abun girmamawar na kambama ilimi da zirar ilimi, a ce ta je gasa a duniya ƙasashe 69, kuma mutane mutum 20,000, ta zo na ɗaya, to abin da za a yi mata sai kai mamaki. Da har yanzu ana magana akan mai labarai, da har yanzu manyan mutane gabar da arewa kudu ma ana magana, amma da namu ne, tamu ce, musulma ce, shikenan ya burwa su ba ta abin kirki ba. Ba a magana masu zuwa ko nan wata yarinya Nafisa anan ta je ta ciwo gasa karatun Qur'ani ƙasashe da yawa, ta zama na ɗaya a nan Kano, amma ba a koma kanta da komai ba. Saboda haka wannan yana nuna cewa irin zaman da muke a ƙasar nan, in kai ɗan nan haka ne ko musulmi ne, ba a kula da sha'aninka. Sa'an nan kuma in kai ɗan haka ne, da abin da kai za a kamba maka, a girma ka, a yi maka hidima, sai ka ce ƙasar guda biyu ce. To muna jan hankalin mutanenmu su kula da wannan. Ko kwanan nan watanni an yi ƙarshen shekara, shugaban ƙasa ya ce an ba da jirgi kyauta, wanda shiga jirgi zuwa wasu wurare kyauta ne, aka ba da hutu. Amma da shekarar musulunci ta zo, ba ma wani ji labari ko irin hutun da ake bayarwa tun lokacin ma wani arna yake shugabanci, ce an ba da rara hutun, wato hutun ƙarshen shekarar musulunci, ba a yi ba a musulun musulun din, ba a yi ba. Kuma duk wayannan tun da haƙo ko ba addini bane, haƙƙi ne na ƙasa. Ko zama gida kai karatu, kai wuce, kai zikiri, kai karatu a Qur'ani, za ka yi ka amfana. Ma ba a yi ba, muna kallo, muna kallo. To da haka da aka sai an binne mu, an kuma binne mu, sai na kuma daga mu zo muna tautsulu mu kasa fitowa. Ya kamata shugabanninmu na addini da na sarautar gargajiya da 'yan bokanmu da 'yan siyasanmu da manyan malamu, ya kamata su yi la'akari da wannan. Wannan wato kashe al'umma ne, kuma wato wannan tozarta ne ga al'umma wannan tamu. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu fahimci zaman da muke, mu shiri irin yadda suke yi, mu ma mu samu haƙƙin mu na 'yan ƙasanci wanda doka ta bamu, da mu da su baki ɗaya, ba ce da bambanci ba. Mu yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya umarci da aka cin Alqur'ani mai tsarki: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على ما كرم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعلنا فيمن خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله وسلم على النبي الكريم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.